Je kai sallah. To fa ya koma in zai je masallaci kuma da asuba, ya shine farko mai zuwa masallaci. Yana tafiya kuma da yatsu, tafiya da girgire, kuma bai taba cewa washi ba, irin yadda mu in ka ji wahala kai ta wai bai san ya nuna ma Allah raki. Wanda idan ka kawo mai cutar ka, idan guntulallin kafafu gare ka, yanzu in ya shafi wajen za a canzo wasu kafafun a fama, amma shi ga nashi yana tafiya da girgire. Haka ne al'adar manzan Allah take. Gidan shi sai ayi wata 3 ba ci abinci ba, kai ko sai ya maka addu'a. In ya ga dama addu'a zai maka, sai ka je ga albarka addu'a. Daga nan wallahi masu kuɗaɗen duniya sai sun rinka zuwa rancen kuɗi wajen ka. Idan ba bai ga dama ba ma addu'a za a yi ba, sai a ce ka je ka samo kwata ta shinkafa ko gwangwani ɗaya, sai ka zuba a cikin buhun algarara irin wanda ake ce mai toliya ɗin nan. Idan manzon Allah ya ka koma jina ya tofa wajen, kafin ka kai gida sai ka nemi mai baro ya tallaba maka wannan gwangwanin shinkafa. Kana kallo zai riƙa karuwa, kuma in ya kai cikin buhun ba zai ci gaba da karuwa ba. Amma duk duniya in za su kamfata, to za su kamfata kun bai kare ba.
Sallallahu alaihi
Aka yi ma Abu Hurairah da dabinai kwara huɗu, ya mashi tofi, ya ce wallahi ya Rasulullahi, ni ina son isar da addini gashi kullum kullum, amma yunwa ta takura ni, yunwa ta dame ni. Ya ce samu, me kake da shi? Ya samu dabino kwara huɗu. Da manzon Allah ya tofa musu miyan shi, dan miyan su ne addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka sa a cikin buhu. Wallahi Abu Hurairah da kasan ana layin mai ko layin ɗiban ruwa a jikin bohol, haka ake layin siyan dabino a gidan. Wannan dabinan har shugaban musalla dan shi Abu Hurairah ya musulunta shekara ta 6. To bayan haka shekara 4 manzon Allah ya rasu. Sayyidina Abubakar yayi shekara 2 da wata 6. Sayyidina Umar yayi shekara 10. Ko Sayyidina Usman yayi shekara 12. Ko Sayyidina Ali yayi shekara 12. 12 haka ne? A'a, Sayyidina Usman, a zamanin Sayyidina Usman, ranar da aka kashe Sayyidina Usman, Abu Hurairah ta ce manzon Allah ya ce kar in leka buhun nan, ka in girgiza in ga ta ina dabinan nan ke zubowa. Ran nan kawai sai abin da ke kawo fulul, wato kana son ka sha labari ko ka bada labari. Ce to in na mutu mutane ban gaya musu sirrin wannan abu ba, ya za a yi? Tun da ya leka ya girgiza, daga nan dabino ya tafi shi. Yana ya yi tagumi, yanzu Abu Hurairah ta ka zama kanka bala'i, kana cikin wadata sai dai ka girgiza buhu ka ɗiba buhuna. Yanzu ka je wajen tone tonen ka, kuma sai kawai ya ji ana kwarmato an ce kuma an kai Sayyidina Usman. To kalla a nan wajen Annabi Muhammad wanda ke da ikon wannan, amma yana tafiya ruwan kurji suna zuba a kafarsa. Allah sai ya ce manzan Allah, to yanzu sallan nan ce da na saka har ta kai ga ta illanta mun kafafunka, to a fasa yin sallar, da'il arda. Shi ne suke ce matsaha, wato da'il arda, kai bawon Allah ta ka kasa da kyau, kar ka ƙara yin sallar, bari ka warke. In ma ka warke, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba so kuma qur'ani dan ya galabaitar da kai. Shi qur'ani wallahi ba zuwa yin shirya ka ba, kai shiryayye ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani bai ƙara manzan Allah wani abu. Ila za a ce ga wani ya aikata bara ko ka alqur'ani ba dan ka galabaita, illa tazkiratan liman yakhsha. Na saukan ma ne dan ka wa'azantar da masu tsoron Allah. Wa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Ko ka je ka wa'azantar da mai jin tsoron narkona, ka azantar da shi da alqur'ani. A nan wajen wani zai ce wannan babban magana ce, wallahi ba babba bace. Duk cikin mu akwai wanda ya taɓa buɗe Allah ya ga wato ya taɓa buɗe Qur'ani ko a cikin qul huwallahu sai ga hoton Allah a ciki. To kamar yadda muka faɗi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan dai akwai fifiko, mu Qur'ani ko kowa ya san wannan. A Qur'ani muka san Allah ɗaya ne, a Qur'ani muka san Allah baya da mata, a Qur'ani muka san Allah baya da ko a cikin suratul Maryam mun karanta ko takadu samawati tafattarna wa tashaqqu al-ardu wa taqiru al-jibalu an da'u lir-rahmani walada. To wai da Allah shi manzon Allah a Qur'ani ne san wannan abubuwan da muka faɗi. Mu yanzu tun muna shekara 7 7 mun san Allah gwargwadon sani, irin sanin da ya amawa. To yanzu manzon Allah shi kuma sai da shekara 40 har da wata 6 sannan ya san cewa Allah baya da abokin tarayya. Zai yi wannan?
Wane halitta?
To a lokacin kuma an sauka mai da Qur'ani. To a cikin hadisi sai Bukhari, ko da Qur'ani ya zo ya sauka, a ina ya tarar da manzon Allah? Mene? Yana ta cikin halwa.
Wanda bai san Allah ba har sai kai mukamin yin halwa. Gashi nan.